Wani horo ya gutsurewa yaro kan mafitsararsa tare da haɗewa a jihar Kaduna. To in ba horo ba, wa zai ci naman mutum? Amma ku biyo ni labarin ku ji. Shi dai wannan yaron da kuke gani da aka gutsurewa leɓensa aka cinye. Wannan abu ya faru ne akan titin Zaria zuwa Kaduna. Da inda yaron kawai da kakarsa ta aike shi, wancan mutumin suka haɗu da shi kuma ya riƙe shi, ya buga shi da ƙasa, kuma ya cire masa zariyar wandonsa, ya kama kan mafitsararsa ya gutsure kuma ya haɗe. Bayan ya yi hakan ma fa shine ya kuma towa sama ya kama leɓarsa kamar yadda kuka gani cikin bidiyon nan, ya gutsure ta ita ma ya cinye. Sannan kuma yaron da ya kuka, sai mutumin nan kawai ya kama shi makure shi ce kashe shi zai. Amma bari ku ji kaɗan daga gurin kakarsa.
Sai shi mutumin ya shiga lungu, daga zuwan shi sai ya ɗaga shi ya yadda shi, sai ya kwance mashi zariyan wando, ya ce sai ya sa bakin shi ya cizge shi.
Ta ɓangaren kuma jagoran 'yan Hisban da abin ya faɗo hannunsa, a nan ya ruwa ya tsaki domin kada 'yan gari su kashe wannan mutumi, da inda 'yan gari suka zo suka cika masa ofi a yanda ya faɗa, suna neman a ba su mutumin domin a kashe shi. A cewarsa bai wata wata ba ya kira DPO local government din. Ta ɓangaren kuma ɗan ƙaramin asibitin da aka kai yaron da ke Zango, ga ta ita ma da ɗan nata labarin, bari ku ji.
Yaro dai an kawo shi nan shekaran jiya, jina jina da jini, kuma he was unconscious saboda bai san da yake ba, fita ya shi. Muka karɓe shi da gaggawa, muka da emergency treatment, sannan muka bincika me ya faru. Sai aka ce wani mutum ne ya gila mishi kan penis din shi ya haɗi. Sannan
To in yanke muku labari ya koma gajere, a yanzu dai haka shi mai laifin yana hannun 'yan sanda, kuma yaro gashi na yana jiya. To Allah ya bashi lafiya, kuma Allah ya kare mu daga fada hannun mugwaye. Amma fa kalmar horo da aka lakaba masa saboda ya ci naman dan uwansa mutum ne. Wasu kuma da dama sun ce ai matsafi ne. So kuma dai ya ne, Allah subhanahu wataala ya mana muwafaka.